Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Haka ya ci gaba da jinsa da hira akan aikin nasu kafin daga ƙarshe ya gabatar da Sufyan ɗin keys ɗin gidan a matsayin gift ɗinsa na aure wanda shi Brigadier ɗin ya bashi a matsayinsa na mahaifi. Abin ya zo wa Sufyan ɗin a bazata, sannan kuma Janar ya toshe dukkan wata kafa da Sufyan ɗin zai ƙi karɓar wannan kyautar. Dan daga ƙarshe da ya ga yana son turjewa akan ba zai karɓi kyautar ba, Malam ya kira yake faɗa masa cewa Sufyan ya nuna masa cewa bai ɗauke shi uba ba. Hakika Malam ya jinjina karamci irin na Bargediya, don haka ya taya Sufyan ɗin godiya bayan Bargediya ya roƙi alfarma akan yana son maganar gidan nan ya tsaya a tsakaninsu kawai ba tare da kowa ya sani ba. Wannan abin ba ƙaramin ƙima ya ƙara wa Janar a idon Malam ba, da ma shi kansa Sufyan ɗin. Don haka Malam ya ƙara yi wa Sufyan ɗin nasiha akan ya riƙe Tima da amana ko don albarkacin iyayenta. Ba su bar gidan ba sai da ya damƙa masa dukkan takardun gidan, sannan ya yi masa jagora suka zagaya gidan, sakin da Tima ke fatan gidanta ya kasance, haka uban nata ya sa aka tsara masa gidan saboda ya faranta mata. An yi auren Sufyan da amaryarsa rabin ransa Tima lafiya. Kasancewar auren na soyayya ne yasa suka dage wajen cinye soyayyar tasu ba kama hannun yaro, kamar su mai da juna cikin su haka suke ji. Don tun bayan auren da sati ɗaya suka tsallaka zuwa ƙetare domin honeymoon. Sai dai kuma ba a nan gizo ke sakar ba, domin tun daga dawowarsu cakwakiyar ya fara. Da farko yawan zuwa gidan da ƙawayenta suke yi shine abu na farko da ya fara ɓata masa rai. Sai dai bai yi saurin yin magana ba, a zatonsa ai dama idan amarya tana sabuwa mutane kan yi zarya zuwa gidanta domin kawo mata ziyara. Sai dai ƙawayenta mai da gidan suka yi kamar wani joint na jin daɗin su, nan za su zo kowace ta ci abin da take so ta yi abin da ta ga dama. Har ya zamana tun abin baya damunsa, har ya zo ransa ya fara ɓaci, don ba sa jin ɗarɗar ko shakkar yi wa gidan nasa zuwan duku-duku. Sau da yawa idan ya dawo daga masallaci yakan wuce wajen training, idan ya dawo kuma yakan so ya kasance da iyalinsa. Sai dai abin haushi, daga ya zauna da matarsa zai fara jin bugun ƙararrawa, idan ko ya sha'afa bai kulle ƙofar ba, sai dai kawai su shigo kai tsaye. Idan ba su samu kowa a falon ba, babu wani dogon tunani, kawai tafiya za su yi zuwa bedroom ɗinsu. Hakan ya sha faruwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sannan abin haushin kuma da zarar ta jin motsinsu to fa shi kenan duk kulawar da take bashi ta ƙare. Idan ya yi magana kuma su ta ce wai kunya take ji kar su gane abin da suke aikatawa. Da abin ya dame shi ya yi magana, ba ƙaramin rikici suka so samu ba, domin dai ita Tima tun tashinta a gidansu babu mai takura mata, abin da take so shi ake yi mata, sai gashi daga aure zai fara tsiro mata da wata irin tsirfa. Ganin ta ɗau zafi ya sa ya koma rarrashinta don baya ƙaunar abin da zai taɓa masa ran gimbiyar tasa. Don haka a daren ranar maganar ta wuce. Koya aka yi oho, amma daga lokacin ƙawayen nata suka ɗan rage zuwa gidan, don ya zuba ido ya ga ko za ta yi musu magana akan zuwar masa gida da sassafe, amma bai ga ta yi hakan ba, don haka ya yi wa mai gadin kashedi akan kar ya ƙara barinsu suna zuwar masa gida da sassafe. Rashin zuwan ƙawayen nata ya sa ta tsiro da yawan fita unguwa na babu gaira babu dalili, domin ko a kullum babu fashi sai ta fita, ko yana gari ko baya gari, ko yana gida ko baya gida. Haka za ta sa ƙafa ta tsallake shi ta yi tafiyar ta wajen yawo, don har lokacin bata fara aiki ba. Wani lokacin ma ko yana gidan ba zai san ta fice ba, idan ya neme ta bai same ta ba, ga kuma wani hali da ta tsiro da shi na rashin gyara muhalli. Abin da bai sani ba shine dama ƙawayen nan nata su ne ke ɗan gyara mata gidan idan sun zo, don ita kam shegen son jikinta baya bari ko tsinke ta ɗauke a gidan nan. To yanzu sun daina zuwa, don haka a hankali gidan ya fara sukurkucewa. Kullum kafin ya tafi aiki shi ke kimtsa gidan nan fes-fes tun daga kan shara, wanke-wanke. Ita gimbiyar tana can kwance tana bacci, sai dai idan ta gaji da baccin in ta tashi ta fesa wanka, ta faffesa turare a kuma fente fuska da kwalliya. Wannan kan babu fashi in dai batun gyaran jiki ne, amma ɗakin ta idan ka shiga san ba shi da daɗin kallo, don yadda take watsa kaya a ko'ina shine ma idan ya shigo yake ɗaukewa ya gyara. Ya ware na wanki ya fitar, sannan ya gyara mata ɗaki. Duk abin da yake mata bai ɗauke shi a matsayin komai ba sai kyautatawa. Tsabar san da yake yi mata yasa ya kasa gane cewa hakan bai dace ba, domin shi a rayuwarsa baya ƙaunar abin da zai yi mata ta ɓata rai har ta raba shimfiɗa da shi. Dan ba ƙaramin son kasancewa da ita yake ta wannan fannin ba, gashi kuma Allah ya sa ita ma ɗin tana ƙoƙari.
To, da yake su mata ba su iya samun waje ba, haka nan ma sukan tsula tsiyarsu su yi ta wulaƙanci, balle kuma idan an ba su dama. Ganin cewa ai mijin nata yana son ta, don gashi ko laifi ta aikata masa da zarar ta ɓata rai dole ya nemi sulhu, ya sanya ta sa ƙafa ta fara ƙwallo da dukkan wasu haƙƙoƙin da ya kamata macen aure ta kiyaye su a kanta. Su ko ƙawayenta dama ba ƙaramin baƙin cikin auren da ta riga su yi suke yi ba, don haka ko sun ga ta yi ba daidai ba, babu mai kwaɓarta a cikinsu. Abin da ta sani kawai shine idan gari ya waye ta yi wanka, ta ɓata lokaci wajen shiryawa, idan ta gama kuma ta fito, idan sarki ya yi girki kafin ya fita ta ci, idan bai girka ba kuma za ta yi oda ɗin abin da take muradi ta ci, sannan ita ma ta kama gabanta. Domin dai a dole sarki ya koyi girke-girke, domin shi Allah ya yi shi mutum ne mai tsagina gini, ba ko ina yake iya cin abinci ba. Yanzu kuma da yake da auren Tima ba zai yiwu ya je gidan Birgediya cin abinci ba, don haka ya dage ya koyi girke-girke kala-kala a ƙoƙarinsa na son ganin ya faranta wa rabin ransa rai don su zauna lafiya. To ita kuma hakan da ta gani ya sa ta ƙara sakankancewa da irin son da yake yi mata, don gaba ɗaya ba ta shiga kicin. Ba wai kuma don bata iya girkin ba ne, tsabar gayu ne a ganin ta tafi ƙarfin shiga kicin. Sannan bata yarda da batun ɗaukar mai aiki ba saboda kishin mijinta da take yi. Idan sarki baya gari, ƙannenta take ɗaukowa su dawo gidan da zama har ya dawo. Kuma su za su ci gaba da kulawa da gidan da dukkan wani abin da ya kamata. Sun shafe shekaru 2 da aure amma babu wani alama na ɓullowar ciki daga jikinta, sannan har zuwa wannan lokacin a halayyarta babu abin da ya canja sai ma waɗanda suka ƙaru, domin ta fara aiki don haka ta ƙara haɗuwa da ƙawaye 'yan gayun da suka yi daidai da ra'ayinta. Sauƙi ɗaya da ya samu shine ɗaya daga cikin yaransa mai suna Ibrahim Ƙwaro shine yake kulawa da tsaftar cikin gidan da ma girkin abincin da za su ci. Abin da ya shafi tsakar gida kuma sauran yaran nasa suke kula da shi, amma har kwanan gobe shi ke gyara ɗakinsa ya kuma gyara mata nata a matsayinta na 'yar gaban goshi. Kuma har zuwa wannan lokacin ko sau ɗaya ba ta taɓa taka ƙafarta zuwa Zaria da sunan ta je ta ga asalinsa ba, duk sanda buƙatar hakan ta taso sai ta ƙirƙiri wani babban dalilin da zai katange ta da zuwa, sai dai ya je shi shi kaɗai ya dawo. Sannan ko da ‘yan uwansa ne suka zo, mahaifiyarsa ko cikin ƙanne ko yayyansa, babu ruwanta da su, sha'anin gabanta kawai za ta yi. Idan mutum ya ji yunwa dole ne ya nemi hanyar kicin, macen da ba ta dafa mijinta abinci, ai ba za ta dafa wani baƙo ba. A irin haka ne wata rana ƙanwar Sufyan ɗin mai suna Hindatu suka zo garin ita da mijinta, kasancewar aiki ne ya kawo mijin nata garin. Hakan ya sa ta roƙe shi arzikin ya bar ta je gidan ɗan uwanta ta ɗan yi kwanaki 2 maimakon zaman da za ta dinga yi ko da yaushe a cikin ɗakin hotel ɗin da suka yi masauki. Hakika kam ta yi zuwa a sa'a kuma ta yi kyakkyawan gani. Dan in a labari ne tuni za ta yi watsi da su wajen cewa ƙarya ne, domin zaman auren da ake gudanarwa tsakanin sarki da matarsa ko gidan Turawa albarka. Domin ita dai a kwana biyun da ta yi a gidan sau ɗaya ne suka yi ido biyu da matar gidan. Tun ranar da ta iso gidan suka gaisa ta shige ciki ta bar ta da ɗan uwanta suna gaisawa, bata ƙara jin motsinta ba, sai dai idan ta ji yunwa ta shiga kicin ta dafa abin da take muradi ta ci. Dan Ibrahim Ƙwaro sau ɗaya yake musu girki a rana. Ta daina da abubuwa da dama waɗanda Allah Allah take yi ta koma arewa don ta je ta fesa wa uwar gida labarin halin da gidan sarki yake ciki, wannan irin kwamacala har ina. Bayan mijinta ya gama abin da ya kawo shi sun koma, bata tsaya ɓata lokaci ba ta je ta zayyana ma uwarsu irin mulkin da Tima ke yi a gidan ɗanta. Hankalin uwar gida ya tashi matuƙa, tsoronta shine Allah ya sa ba wai ɗan nata ya faɗa komar mata marasa tsoron Allah ba ne. Don haka a satin ta kira shi akan dukkan abin da yake yi ya bari ya tattaro shi da mai ɗakinsa su taho Zaria ƙarshen wata. Don akwai bikin da za a yi a nan cikin gidan. Ta ƙara da cewa ba ta buƙatar jin wani uzuri, umarni take bashi kuma dole ya zo. A sanda ya sami kiran ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, domin yana kan shirye-shiryen fita ƙasar waje ne zuwa hutawa shi da rabin ran nasa, wacce ita Timan ce ta buƙaci fitar, a cewar ta ta gaji da zama a Naija, tana so su fita su ɗan sarara. Aiko ba ƙaramin tashin hankali suka yi ba lokacin da ya zo mata da batun tafiyar nasu. Dan amsa na farko da ta bashi shine ai yana sane da batun fitar da za su yi, don haka babu wani zariyar da za ta je. Ƙoƙari take ta rarrage wasu ayyukan a ofis ma kafin su tafi, yayi zaton zai iya shawo kanta da sauƙi. Sai dai ina, kullum ƙawayenta cikin ziga ta suke yi akan ba ita ba, ko shi ta nemi yanda za ta hana shi shige wa 'yan uwan nan nasa. Dan idan yana zuwa gunsu tabbas wata rana ba shi kaɗai zai dawo ba, sai dai ta ga sun haɗo shi da wata matar. Ita bata san halin mazan arewa ba ne da son tara mata, barin ma shi da babansa yake da mata guda huɗu, don haka wallahi ta kiyaye.
To dai da ƙyar da su goshi ya samu ya lallaɓa ta suka tafi, kasancewar a lokacin bai mallaki mahallinsa ba. Sai ɗakinsa na samartaka da ya gyara, wanda yakan sauka a ciki lokaci bayan lokaci. Hakan ya sa ko da suka isa dole sai sashen uwar gida aka sauke ta, duk da gidan ya kasance ginin zamani kuma an ƙawata shi, domin dai kaf matan gidan babu wacce ɓangaren ta ya kai na uwar gida tsaruwa, amma hakan bai burge 'yar gaban goshi ba. Sai ma fargabarta da ya ƙaru a sanda aka dinga gabatar mata da jama'ar gidan, bata ƙara tantance zancen ƙawayenta da suke faɗa mata cewar mazan arewa na tara mata ba sai zuwan ta Zaria. Da aka dinga nunnuna mata waccan kishiyar wacce ce, sauran gidajen ma dai dukkan warja ce, don haka ta tsorata sosai, don haka ta ci alwashin dakushe mijinta daga zuwa garin. Sauran 'yan uwansa da ke mata jele a gidanta ma duk za ta yi maganin su. Tun fitan da ta yi na ranar da uwar gida ta sa aka yi mata jagora zuwa gaishe-gaishe, ba tare ta ƙara zuwa ko ina ba. Ko da yaushe tana cikin ɗakin da aka sauke ta, don hatta uwar mijin nata sai dai idan ta so ganin ta ko ta yi magana da ita ta leƙo ɗakin ko ta sa a kira mata ita. Kuma sai ta gama jan aji kafin ta fito ta ji dalilin kiran da aka yi mata. Ba ta komai sai dai ta ci ta yi bacci, domin abincin gidan ma ba ta saki jiki ta ci ba, sai dai ta kira sarki ta faɗa masa abin da take so, shi kuma jiki na rawa yake zuwa ya kawo mata. A wannan kwanaki kam uwar gida ta yi ganin abubuwa kala-kala, a kuma lokacin ne ta ƙudiri aniyar dole ne sarki ya ƙara aure, don ba za ta yarda Tima ta ci gaba da juya mata yaro sai abin da ta so zai yi ba. Don ta ga alamar a yanzu idan ta matsa masa ta ce ya sake ta, to fa kunya zai bata don ba zai sake ta ɗin ba, don haka za ta bi komai a hankali. To dai kamar Tima ta san abin da uwar gida take shiryawa, don suna komawa ita ma bata samu sa'ida ba, ta zayyana wa ƙawayenta dukkan abin da ta tarar a Zaria. Su kuma suka ƙara ɗora ta akan hanya, don haka tun daga wannan zuwan gaba ɗaya Sufyan ya ɗauke ƙafa da zuwa Zaria, ko da aiki ya kai shi arewa baya iya zuwa. Kullum idan ya yi waya da su zai yi ta cewa yana tafe, amma shiru kake ji. A cikin shekaru 3 da watanni da auren su, Tima ta samu ciki bisa ga shawarar ƙawayenta, domin dama tun farko su ne suka ɗora ta akan kar ta yarda ta yi ciki da wuri. Dan da zarar ta samu ciki to fa tsufa ne zai fara ƙwanƙwasa mata ƙofa, kuma sanda sarki yake mata raguwa zai yi. Ita kuma a duniya tana taƙama da kuma alfahari da irin san da sarki ke mata. Ba za ta so wani abu ya sa wannan soyayyar raguwa ko kuma a ce son ya gushe ba. A yanzu da ta tabbatar wa kanta cewa sarki nata ne ita kaɗai, ga kuma matsayi da tarin arzikin da ya tara, shine suka bata shawara akan ta haihu, yanda komai zai mata daga ita sai 'ya'yanta. Lokacin da ta samu ciki ba ƙaramin murna sarki yayi ba. A ranar duk wani makusancinsa ya shaida hakan. Lokacin da watan haihuwa ya kama, ƙasar suka bari, don a cewarta ba za ta iya haihuwa a Naija ba, duk da cewa tun kafin cikin nata ya tsufa, uwar gida ta yi masa magana akan ya dawo da ita Zaria idan ta haihu a yi suna a can. Amma 'yar gaban goshi ta ƙeƙashe ƙasa cewa ba za ta je ba. Ɗiya mace ta haifa suka sanya mata sunan uwar Tima wato Ramlat. A jajjere sai da ta yi haihuwa uku. Duka kuma mata Allah ya bata, duk da cewa bata yi farin ciki da hakan ba, Allah ya sani ita yara maza ta so ta samu, ta yanda za ta samu kwanciyar hankalin cewa zuwa gaba komai na sarki ita za ta yi iko da shi ba 'yan uwansa ba. Don zuwa lokacin a babu yanda za ta yi, dole tana ji tana gani sarki ke tafiya Zaria ya je ya yi kwanaki. Duk da ta yi abin da za ta yi ta hana 'yan uwansa zuwa gidan, amma hankalinta bai kwanta ba. Kullum tsoronta kar su haɗa shi da wata a can ɗin. Duk da ta san mijinta na son ta, da wuya ya iya kula wata, amma wai an ce har maza ma ana musu auren dole a arewa. Ana haka ne kuma ya samu canjin wurin aiki zuwa Kedi, wanda kafin faruwar hakan ne ya sayi fili a nan cikin unguwarsu, ya ɗauko masu aiki tafiyayyu tun daga wata ƙasa. Suka zo suka ɗanɗasa masa ginin nan da kowa ke maganarsa, saboda kuɗaɗen da ginin ya ci, ya kashe manyan kuɗaɗe. A tunaninsa idan ta ga ginin za ta yarda ta dawo gidan ba tare da an yi tashin hankali ba. To sai dai ina, a banza wai an tsikari kakkausa, don a lokacin da yake nuna mata hotuna da bidiyos ɗin gidan ta yaba ƙwarai da gaske, har ma take ce masa irin gidan da zai gina musu kenan idan zai canja musu gidan zama. Ganin yadda ta yaba da tsaruwar gidan ya sa bai ɓata lokaci ba wajen faɗa mata cewa gidan nasa ne kuma ya san za ta so gidan, shi ya sa ya yi amfani da komai bisa ra'ayinta. Dan yana son wannan karan da su zai wuce, saboda duk sanda ya samu canji na wajen aiki shi kaɗai yake tafiya, ba ta yarda ta bi shi, har gara-gara ma takan kai masa ziyara idan ta ga dama. Aiko tamkar dukar guduma haka ta ji zancen nasa, wai ita ce za ta koma Zaria da zama ita da yaranta. To ai ita ko Abuja sai dai ta zauna a ba yanda za ta iya, ballantana kuma Zaria.
Duk inda sarki yake tunanin abin ya zarce tunaninsa, domin tun suna yi iya su su kaɗai sai da magana ta koma gidan Birgediya, domin Tima ta samu goyon baya daga wajen uwarta, domin a lokacin Birgediya baya ƙasa, shi kuma sarki gudun kar in magana ya je kunnen Birgediya gimbiyar tasa ta ƙara yin fushi fiye da wanda take kai a yanzu, yasa bai kira baban nata ya faɗa masa ba. To dai ko da magana ta koma wajen Hajiya Ramlat, ita ma bin bayan ‘yarta ta yi, suka kafa hujja da cewa karatun yaran zai dakushe, ga kuma aikin da Tima take yi a Lagos ɗin. Hakanan yana ji yana kallo dole ya tattaro ya baro su a Lagos, shi kuma ya dawo Kaduna inda ya ci gaba da aikinsa. Saboda ya nuna mata rashin jin daɗinsa akan abin da ta yi, ya sa lokacin sai da ya kwashe wata 5 bai koma Lagos ɗin ba. Sai dai duk ƙarshen wata a Zaria take masa. Wannan nisa da juna da suka yi ya sa a hankali saboda yawan ziyara da yake kaiwa abokanansa yake ganin yadda suke tafiyar da al'amuransu na zamantakewar aure tsakaninsu da matan nasu da kuma yadda matan ke kafa-kafa da komai wanda ya shafi mazajen nasu. Hakan yasa duk sai ya fara tsarguwa, domin idan ya ɗauko nashi zaman auren ya kara da na abokanansa sai ya ga ina ko kusa ba su daidaita ba. Wanda a da shi bai taɓa ɗaukar cewa sakewa da damammakin da ya ba wa Tima take yin abin da ranta ke so a matsayin wani abu ba, sai tsabar soyayya. Bai san cewa wuƙa ya ɗauka ya daɓa wa cikinsa ba, sai yanzu, domin gashi dai har an kai matakin da yana ji yana gani bai isa ya ce ga abin da yake buƙata ta yi shi cikin daɗin rai ba, ko kuma ya ce yau ya kafa doka akan wani abu. Duk ba shi da waɗannan damar, ta yanda sai abin da ta so ta ga dama take yi. Kula da shi da take yi a da can baya shi ma tuni ta tattara ta watsar, a cewar ta wai yawan kasancewa da juna tsufar da 'ya'ya mata yake yi. Don haka idan bata yi ra'ayi ba, duk magiyar da zai mata ba za ta kula shi ba. Shi kuma ya ƙudiri aniyar ba zai taɓa yi mata dole akan wannan ba. Hakan ne ma ya ƙudiri aniyar ko da yaushe cikin azumi yake, sannan kuma yana matuƙar ƙauracewa dukkan wani abu da zai danganta shi da hulɗa da dukkan wata mace a tsoronsa na faɗawa harkar neman mata, duk da kuwa da yanda yake fama da ciwon ciki lokaci bayan lokaci. Ganin tsayin watannin da ya ɗauka ba tare da ya dawo ba ya sa ta fara damuwa, domin dai ita babban tashin hankalinta shine kar ya je can iyayensa su sanya shi ya ƙara aure. Sai dai duk sanda ta yi maganar da ƙawayenta suke kwantar mata da hankali akan cewa ta tsaya akan bakanta, in kuma ya matsa mata to ta faɗa masa ya saida wannan gidan ya siya mata wani a Abuja. Ko da ta tunkare shi da maganar bata samu yadda take so ba, dan kai tsaye shi ma ya faɗa mata bai amince da hakan ba, idan ba za ta zauna a Zaria ba to kawai ta ci gaba da zamanta a Lagos. Bacin ran rashin samun biyan buƙatar ta yasa ta tattara shi ta watsar, dan ta san ko giyar wake yake sha bai isa ya yi mata kishiya ba. Duk wannan rikicin da suke yi ‘yan uwansa ba su sani ba, ciki ko har da matan mahaifinsa, domin hatta da ginin gidan da aka yi har aka gama ba kowa ya sani ba. Daga mahaifinsa sai malam sai kuma mahaifiyarsa. Duk yadda ginin gidan ya ja hankalin mutane suka yi ta cece kuce a kansa, wasu na yabawa wasu na kushewa, babu wanda ya san ko gidan na wane ne, domin aikin ginin kamfani ne ke yi. Sannan kafin a fara ginin sai da aka zagaye filin da kwano, aka yi masa katanga da idon mutane. Lokacin da aka kammala ginin ko da aka cire wannan katanga babu irin surutan da mutane ba su yi ba. Don a ganin su almubazzaranci ne kawai, gidan duniyar da a kullum zaka iya tafiya ka barta shine za a ƙawata gida haka. Ganin har an gama ginin gidan sarki bai yi magana akan dawowar iyalansa ba, yasa uwar gida da kanta ta tare shi da zancen, don ko babu komai za ta so a ce da iyalansa zai tare a cikin gidan nan. Sai dai bai ɓoye mata komai ba yanda ta kaya akan batun dawowar su Zaria, ba ta yi zaton hakan ba. Don haka a matsayinta na uwa ta ga ya dace ta shiga maganar don ta yi sasanci, don ko babu komai ta san ɗan nata na buƙatar iyalansa a kusa da shi. Haka yasa ta kira wayar Tima a gaban sarki, a zatanta ko ƙila idan ta sa baki ta ji nauyinta har ta yarda da batun dawowar tata. Sai da ta yi mata kira na biyu, a kira na uku ne wayar tana gab da tsinkewa ta ɗauka. Bayan sun gaisa ta tambaye ta yara da kuma mutanen can gidansu, ita kuma Tima ta amsa mata da cewa lafiya lau suke. Sannan uwar gida ta yi gyaran murya ta ɗora da cewa, Fatima, dama na kira ne in jiya maganar tahowar ku Zaria, domin dai aikin gida ya daɗe da kammala, komai na buƙatar ku an zuba. Ga bikin ƙannen sarki da yake ta gabatowa, na san kina da labarin bikin. Kuma so samu a ce ku iso da wuri, ko babu komai kin ga dai sarki shine babban yaya, yana da kyau ke ma a matsayin ki na matarsa ki iso da wuri don a yi komai tare da ke. Shiru ta yi tana jiran amsa daga bakin Tima domin ta san ko maganar nata ya samu karɓuwa ko a'a. Hello, kina ji na kuwa? Ta tambaya jin shirin yayi yawa.
Sai dai ga mamakin su suka ji alamar Tima ta yanke kiran. Cike da mamakin hakan uwar gida ta ɗaga ido ta kalli sarki da ke zaune, ransa idan yayi dubu ya ɓaci. Ƙoƙari yake ta yanda zai danne fushin da ke tasowa daga cikin zuciyarsa, wato abin da take masa a duk sanda yake mata wani maganar da bai gamshe ta ba. Shine yau ta kwatanta ga uwarsa mahaifiyarsa ko? Ƙara dialing namba ɗin nata uwar gida ta yi, sai dai wannan karan ko arzikin ɗaukar wayar ma bata samu ba. Ba tare ta iya cewa komai ba, ta tattara wayar ta ta yi cikin ɗaki ta bar shi a nan zaune. Bayan ta kira ɗaya daga cikin ƙannansa akan ta kawo sarki ruwa mai sanyi. Bai tsaya jiran komai ba, shi ma ya tattara ya fice daga gidan rai a ɓace. Gaba ɗaya kansa ƙullewa ya yi a wannan lokacin, baya son ya ɗauki mataki akan Tima cikin gaggawa, domin duk abubuwan da take yi darajar mahaifinta yasa yake kau da ido don su zauna lafiya, amma wannan karan zai bata mamaki. A wani lokacin bai jira komai ba, ya ɗauki hanyar komawa Kedi, tunda ya bar gidan kuma yake ta faman kiran layukanta. Tun yana kiran wayar na ringin har daga ƙarshe ya daina samunta don ta kashe wayoyinta. Bai yarda ya ƙara kwana a Kedi ba, a ranar ya dira a Lagos, sai dai kuma abin haushi bai same ta a gida ba. Mai gadinsa ke shaida mata cewar kusan satinta 2 kenan ba ta gidan, amma dai yaranta tun kafin ta tafi ƙanwarta Aziza ta zo ta kwashe su zuwa barikinsu. Ba tare da ya huta ba ya kama hanya zuwa gidan Bargediya. Can ɗin ma bai samu uwar matar tasa ba don ta bi mijinta US. Yaran ne kawai a gida sai kuma nasa yaran. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.